Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 65 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Zayyan ya miƙe tsaye ɗaga labulen tagar ɗakin da suke ciki. Kawai sai hango dakaru masu yawan gaske sun kewaye turakar da suke ciki gaba ɗayanta, wasu har akan katanga suke sun ɗana kibiyoyi akan baka sun saito bakin ƙofar ɗakin da tagoginsu. Sa'a ɗaya da su jarumi Nusubul Ashman suka yi, ƙofar a rufe take, kuma ƙofa ce mai ƙwari da kaurin gaske, karya ta ko ɓalle ta sai an daɗe ana fama. Kawai sai suka ji muryar Sarki Bahar Zama a daidai bakin ƙofar ɗakin yana mai cewa, "Ya kai Nusubul Ashman, ina mai umartar ku da ku buɗe wannan ƙofa mu shigo mu kama ku salin alin, idan kuwa kuka ƙi zan sa a ɓalla ƙofar da ƙarfin tsiya mu shiga mu riske ku cikin mu yi muku kisan gilla. Kai sani cewa don ka ceci rayuwata daga hannun babban maƙiyina ba zan iya yi maka adalcin komai ba, domin da daina saki addinin iyayena da kakannina na kama naku gwara na rasa rayuwata da komai nawa. Yanzu zan ƙirga 10, idan ƙirgena ya cika ba ku buɗe wannan ƙofa ba, za mu shigo da ƙarfin tsiya." Ko da jin wannan batu sai jarumi Nusubul Ashman ya yi wuf ya kamo hannun Zayyam ya damƙe shi da kyau, sannan ya shiga karanta wata addu'a ta musamman yana mai kiran sunayen Allah tsarkaka yana yi masa kirari. A wannan lokaci ne Sarki Baharu Zaman ya fara lissafin ƙirgen 10. Kafin ya kai ƙirgen 5 ma kawai sai Zayyan ya ga shi da jarumi Nusubul Ashman sun ratsa ta cikin bangon ɗakin tamkar hasken haske sun fice waje. Ta gaban da dubunnan dakarun suka wuce suka fice daga gidan sarautar gaba ɗaya, amma Allah bai baiwa kowa ikon ganin su ba. Suna fitowa sai Zayyan ya dubi jarumi Nusubul Ashman cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Kamata ya yi mu koma cikin gidan sarautar nan mu je mu neman inda su Gimbiya suke mu ceci rayuwarsu, domin tabbas su ma suna cikin haɗari, ko ba a kashe su ba za a iya gana musu azaba mai raɗaɗi." Ko da jin wannan batu sai jarumi Nusubul Ashman ya dafa kafaɗar Zayyan ya ce, "Ka yi haƙuri, ba mu da isasshen lokacin yin hakan a yanzu, amma dai na san cewa Sarki Baharu Zaman ba zai yi saurin kashe su ba. Yanzu zan nemi taimakon Allah akan ya gajarce mana tafiyar da ke gabanmu cikin ƙanƙanin lokaci domin mu isa birane uku inda manyan mutanen ƙasar nan guda uku suke, mu kai musu tallan addinin Allah, kuma mu tabbatar da cewar sun gane gaskiya sun karɓe ta." Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Nusubul Ashman ya hango waɗansu dawakai guda biyu a ɗaure cikin turki a gefen ƙofar gidan sarautar. A tare su biyun suka ruga zuwa inda dawakan suke, suka kwance su suka haye kansu, kuma suka zabure su da gudu suka fice daga cikin birnin gaba ɗaya. Suna gudu akan dawakai, amma jarumi Nusubul Ashman na ci gaba da yi wa Allah kirari yana mai neman agajinsa. Ai kuwa nan take Allah ya nuna musu ikonsa, domin a cikin daƙiƙu kaɗan suka rinƙa shafe tafiyar sa'o'i. Nan da nan suka iso birnin Tamras inda attajiri Biliyan Ibn Saurub yake, wato shugaban fataken nashiyar gaba ɗaya. A wannan rana birnin na Tamras ya cika ya batse da mutane saboda a ranar ne kasuwar garin take ci. A daidai wannan lokaci attajiri Biliyan Ibn Saurub ya hau kan mumbari a tsakiyar kasuwar yana yi wa mutane wa'azi irin na addininsu. Kawai sai aka jiyo sukuwar dawakai guda biyu sun darfafo filin da ake yin wannan wa'azi. Har dakarun sun zare makamansu za su tare su da yaƙi, sai attajiri Biliyan ya daka wa dakarun nasa tsawa yana mai hana su. Bisa dole aka buɗa wasu jarumi Nusubul Ashman hanya suka iso har tsakiyar filin wa'azin. Cikin nutsuwa ba tare da fargabar komai ba suka sauko daga kan dawakansu suka je gaban Biliyan suka risuna cikin ladabi suka kwashi gaisuwa, sannan jarumi Nusubul Ashman ya gabatar da kansa ga attajiri Biliyan. Sannan ya buɗi baki da nufin ya ci gaba da yi masa bayanin abin da ke tafe da shi, amma sai Biliyan ya tare numfashinsa ya ce, "Ya ka wannan jarumi, ka yi sani cewa fiye da shekaru 10 baya na san da zuwanka wannan birni namu na Tamras, don haka na daɗe ina jiran zuwan wannan rana ta yau. Ka zo ne domin gabatar da addininka na Musulunci domin mu karɓe shi mu ajiye addininmu da muka gada iyaye da kakanni. To ka sani cewa zan yi maka jarrabawa guda uku. Idan ka faɗi ɗaya daga cikin kowa a nan zai gamsu cewa addininka da Ubangijinka ka kasa faɗar ɗaya daga ciki, Kowa zai gamsu cewa addininka da Ubangijinka ba gaskiya ba ne, kuma hukuncin kisa zai tabbata a kanku, kai da abokin tafiyarka. Idan kuwa ka lashe wannan jarrabawa, ni ne mutum na farko da zan karɓa addininka, kuma sauran dukkan jama'ar da ke nan wajen ma za su karɓa. Sannan za mu yi shirin yaƙi mu raka ku zuwa birnin Gairub inda Himaru ibn Zainur yake, inda dole sai an zubar da jini sannan za a karɓa addinin naku. Shin ka yarda da wannan sharaɗi da na gindaya maka ko kuwa? Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son ɗebe muku kewa a har kullum. Nagode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.